أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين وآله المطهرين ومن تمسك بهم من الصحابة والتابعين وسائر الناس إلى يوم الدين. أما بعد، game da addu'ar Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, wadda na manta tun ranar da na karatu na ce zan fito da ita. To kamar yadda suka ruwaito, Ahmad dan Hanbali ya ruwaito ta a musnadinsa, hadisi na 3797, ya ce haddasana Hujayn ibn al-Musanna haddasana Isra'il an Abi Ishaq an Abi Ubaida an Abdullah annahu kana fil masjid yad'u, ya kasance yana addu'a a masallaci. Fadakhala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa yad'u, annabi alaihi salatu wa salam ya shigo ya tarar da shi yana addu'a. Fa qala, ce sal tu'ta, wa huwa shi kuma yana addu'a, ya kulu yana cewa Allahumma, wannan shine lafazin addu'ar shi Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu, Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa murafaqatan nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi a'la ghurafil janna jannatil khuld. Wannan ita ce addu'ar da yake addu'atullah sai su shigar da ita cikin riyadul janna. Allahumma inni as'aluka imanan la yartad wa na'iman la yanfad wa murafaqatan nabiy Muhammad fi ala ghurafil janna jannatil khuld. Allah ka amsa mana. Game da tawassulin Maulana Abu Talib radiyallahu ta'ala anhu, ina sa a fahimci kullum zan faɗa nakan ce ya ɗaga ya ce wannan jariri. Ina cewa jariri ba ma'anar jariri sabon haihuwa ba. Sadda aka yi wannan abu, ma'aiki ma alaihi salatu wasalam ya kusan ma matashi, shekararsa ta kai 10, a wata riwayar ta kai 11 ma. To amma na cewa jariri duba da shi Abu Talib ɗin kusan kaka ne shi, duk da uba ne dai, amma ya girme wa mahaifin ma'aiki da yawa alaihi salatu wassalam. Saboda haka nakan ce ya ce wannan jariri, ba ina nufin jariri na haihuwa ba, ina nufin shekarunsa gun Abu Talib ɗin da irin shi tawalu'unsa. Al'adan mutum, babansa ma ka girmi mai nisa, kuma ka zo kana kama ƙafa da shi. Su lokacin ma babatin annabta, ba maganar umarnin Allah cewa abi dole da sauransu. Shi da kansa ya lazumta wa kansa ya biyayya ga manzon Allah tun yana mitsitsi, tare da kuma shi ne uba, shi ne komai nasa, bai ji komai na wannan girman ba. A dawa ma wasu sun ce su ba za su iya bi ba, saboda wannan yaron yana mana kiwo muna biyansa, wannan yaron maraya yatima Abu Talib. Don haka dai kalmomin da ake ta faɗa, amma shi da shi ya kamata yi wannan kallon. Ko mahaifin ma'aiki a bisa ga silkin shekaru sai ce mai yaro, ba ma'aikin ba alaihi salatu wasallam, amma bai kalli annabi yaro ba, yana kallonsa babba. Yana annabna na la mukazzabun ladaina wala yu'za liqal abadili. Irin waɗannan bayan Allah a dabara a huwace ƙaunarsu a zuciyar, a cusa ƙinsu a zuciyar al'umma annabi, ba a yi adalci ba, ba a yi musu sakayya da abin da suka yi na ƙoƙari ba. Da haka ya jama'a dai kula, ina faɗar jariri a yaren shi, da yake ina magana ne da yaren shi Sayyidina Abu Talib, yana wa abu yadda yustasqal gamam, amma ya shekara 10 a lokacin nan. A wata maganan ma ya shekara 11 manzo Allah alaihi salatu wassalam. To wannan kenan. Sannan amma an riwayatil warida sai mu koma muqaddima, muqaddimatu jawfil fara aljami li ashtati tafasir sukan sara, darasi na 5, majalisi na 38, Ma'ana majalisi na shekara 2019 ya fi sauƙi. Kai mun dinga faɗar hijira, amma kun ga da yadda aka kwaci an cakalkala lamarin. Ya sa mun fawwala wa Allah hukuncinsa, Allah ya kawo mana gyara. To, amma an riwayatil warida fi kutubil hadith al mutlaqi alaiha sihhata indahum bi sha'ani shaqqi sadri nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama tasliman. Hadisai waɗanda suka zo akan mas'alar tsaga ƙirjin manzo Allah, ina son in takaita zance kansu, saboda in na ce zan bi su ɗaya bayan ɗaya, ma'ana duka hadisan ne magana kansu, jama'a za a iya kuma tafiya a kan shaƙo sadarin nan kaɗai sai watan ya ƙare. Duk da na tabbata dai mutane suna buƙatar su san waɗannan al'amura, to amma abin da ake da buƙata a sanin kuma da yawa. In na daga ta faɗin al'amuran, to wasu kuma abubuwan har za mu tafi ma ba a je kansu ba. Shi yasa nake ga gwamma duk wanda dai aka kai hannu kansa aka ɗan tsatsakura, to mi gaba. Ala ayyi hal yanzu an fito fili kan al'amura, kuma an ɗora matasa kan su ɗora su ci gaba. An buɗe rintsi, alhamdulillah, kuma ana samun ƙoƙari, mutane matasa na gogewa wajen fahimtar tsayawa sosai a dandake ilimi, a fahimci al'amura bisa taƙiƙi. Allah ka datar da mu. To zan taƙaita kan iya hadisan da na kawo ne amfani da lafuzan su jiya. Sauran na ta faɗa muku maraji'u don ku koma ku duba kuma ku ɗora a inda na tsaya. Amma zan taƙaita kan waɗanda ake cewa rijalu sahihi. To ku sani jama'a, maganar tsaga ƙirjin manzon Allah alaihi salatu wassalam da farko ba martaba bace. Malamai dai sun yi ƙoƙarin su kare abin da yake cikinta na tawaya, saboda kar a bar abin buɗe ya zama tawaya ga ma'aiki. Ba tawaya ba, ba cika bace, tawaya ce. Domin me tsaga wannan, me ake cewa ana tsagawa a yini? Ana cire hazzu shaiɗan. To ya zai zama ɗaukaka? An cire ya koma, an cire, yanzu ya zama ɗaukaka ga ma'aiki? Ana ta cire rabon shaiɗan, to garin yake ta daɗa komawa, a cire ya koma, a cire. To wal iyazu billah, shi Allah ne bai iya operation din ba, ko mala'ikun da aka turo suke yi a madadinsa, ko shi ma'aikin ne ya ƙi karɓar jikinsa, ya ƙi karɓar treatment ɗin. A fahimce ni? Tunda dai me yasa an hali ya nuna Allah baya son ganinsa da abin nan, amma kuma ya gagar a raba shi da shi. A cire ya koma, a cire ya kuma, ana sa wannan amaratibu na annabi. Wal iyazu billah. To haka jama'a zan tauna su a fahimci cewa irin ta riwayoyin nan ne na maganar sakaratul maut. Ita kanta riwayar ka batta a kanta rusa kanta take. Har yau zai ku nemo mai taya ku gyara abin nan ta dinga ba da sauti ɗaya ko? Ta kuma ƙasa. Ta kuma ƙasa, eh? A dama ko jiya shiru na yi, kan dinga muku terere. Ga ƙoƙari kuma suna yi gwargwadon iko azumin nan, haɗa kayan nan a kwashe kullum ba ƙaramin aiki ba. Jazakumullahu khairan. To shi yasa na ga gwamman dinga haƙuri. Ma la yudraku kullu la yutraku jillu. Da haka ya jama'a ku sani. Wato riwayoyin ka ɗauke su a kankin kansu, ɗauki a sahun na Buharin. Wallahi irin yadda riwayoyin sakaratul maut suka dinga ruguza junansu a kankin kansu, haka waɗannan na tsaga ƙirjin. Ka aje sinadi, ka aje ayoyin Qur'ani, ka aje kawai auna su da junansu, zaka ga sun rushe ba ai ba. Ba ai ba. Abin mamakin dai yadda idan dina ba su kai kai ba, ko kuma aka kasa jara'ar ganin a faɗa cikin biyu ɗaya. Domin wato jama'a waɗannan ahadisu min aqafil ahadisi wa abdaliha, tabbas suna daga cikin mafiya ɓacin hadisai da ya wajaba musulmi su guje su, don in ma ba mu guje su ba kafirai za su yaƙe mu da su. Masu program ɗin nan su ɓata musulunci, su soki annabi, za su ɗauko su. To ilai ku gashi ma Su kam har ma a rubutu, dan shi Rabran Barham ya yi ƙwarai, ya yi zance kan wannan abu, yana kuma cika baki da cewa ga Almasihu a cikin littattafan hadisin musulmi, amma ba sa gani, idansu ya rufe. To da medin kafa da wannan gashi annabin naku abun wasa ne, ya zama yar carafki a hannun shaidan, a fidda shi ya koma, a fidda shi ya koma. To shi zai iya fitan muku da shaidan? Shi ma bai fitarwa da kansa ba, an fitan mai ya ma kasa ba da haɗin kai, ya hana shi ya koma. To kuma dirwayoyin mu haka suka ce, akwai wanda aka rantse in ma ya ba hanya shaidan baya bi, yana littafin hanya in ya bi shaidan baya bi. Daidai shi da shi annabi cikin kokon zuciya ke zama, ya je ya yi katutu, ya yi kiriga, bayan ya karaga ya hau ya harɗe ya ta tsikarsa, a fitar da shi ya kuma koma, a fitar ya kuma koma. Amma ba a littafin ma aka ruwaito akwai waɗanda su kuma hanya in suka bi shaidan yana tsoron ya bi hanyar ba zai bi ba hanya. Ina hankali a wannan abu? Wai dukkin Allah mutum ya san banza ba za ta yi abubuwan nan ba da wata manufa. In ba banda da mu'jiza, shi annabi sun kai shi kartin ta hikima, amma ba gadaga ta hikima. Wa nadrib masalan bima rawahu al-Bukhari, mu ɗau riwayar Bukhari, ita ce zakaran gwajin dafi. Rawahu al-Bukhari, to mu ɗau riwayar Bukhari kuma da ya maimaita ta jiya na faɗa muku maraji'unta a mukhtalaful amakin ya kawo. Mu ɗau 3207, mu gwama da Muslim don sun haɗu kan wannan. Muslim ya kawo ta 164. Lafazin Bukhari: حدثنا هدبة بن خالد حدثنا همام عن قتادة حا وقال لي خليفة حدثنا يزيد بن زريع حدثنا سعيد بن سعيد وهشام مروي تابيوكين قال سعيد وهشام سنشي حدثنا قتادة حدثنا أنس ابن مالك عن مالك بن صعصعة قال مالك بن صعصعة ياتي قال النبي صلى الله عليه وسلم annabi ya ce baina ana inda albaiti bainan na'imi wala qazan. Annabi ya ce wata rana ina kusa da ɗakin Allah, mana Ka'aba, a halin kamar rirrimi ko gyangyaɗi tsakanin bacci da farki. Wa zakara bainar rajulaini, wata riwaya kuma ta ce tsakanin mutum biyu. Fa utitu bi tastin min zahabin muli'a hikmatan wa imanan, sai aka zo min da tasa ta zinariya an cika ta da me? Da hikima da imani. Fa shukka minan nahari ila muraqil batan, sai aka tsaga daga cikin annabi zuwa ƙarshen, daga ƙirjin annabi zuwa ƙarshen cikinsa. Thumma gusilal batanu bi ba'i zamzam, aka wanke cikin da ruwan zamzam. Thumma muli'a hikmatan wa imanan, aka cika cikin da hikima da imani. Wa utitu bi dabbatin abyada duna al-baghali wa duna wa fawqa al-himar, aka zo min da wata farar dabba matsakaiciya ta ɗara alfadari, bata kai girman doki ba. Ɗan bahar kenan ku, shine ake cewa buraka. Fandalaktu ma'a Jibrila, muka tafi da ni da Jibril, hatta ataina sama a duniya, muka je saman farko. Kila ma haza, aka ce waye wannan? Kala Jibril, ya ce Jibrilu ne. Kila mamma aka, waye tare da kai? Kala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kila wa qad ursila ilaihi, aka ce an tura masa, an aika masa ne? Qala na'am. Ce kila marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja'a, maraba da shi ma dalla da wannan ziyara da ya kawo. Fa ataitu ala Adama fa sallamtu alaihi, na tafi gun Adam na masa sallama, ma'ana Adam ya tara a nan kenan. A wannan riwayar tana da sallama ne ba da ayyanawa. Fa qala marhaban bika min ibnin wa nabi, maraba da wannan da, maraba da wannan annabi. Fa ataina sama athaniya, muka je sama ta biyu. Kila aka ce ban haza, waye wannan? Qala Jibrilu, ya ce Jibril ne.
Ƙila wa mamma aka waye tare da kai? Ƙala Muhammad alayhi salatu wassalam. Ƙila ursila ilaihi, aka ce aika masa akai? Ƙala na'am. Ƙila marhaban bihi wala ni'mal baji'u ja'a, aka ce maraba da shi, ma dalla da shi, ma dalla da ziyarar da ya kawo. Fa ataitu Isa wa Yahaya, sai na je na tadda Isa da Yahaya. Fa qala, suka ce marhaban bika min akhin wa nabi, maraba da wannan dan uwa kuma annabi. Fa ataina sama as-salisa, muka je sama ta uku. Kila man haza, aka ce waye wannan? Qala Jibril, ya ce Jibrilu ne. Kila man ma'aka, wa ke tare da kai? Qala Muhammad, ya ce shugaba ne alayhi salatu wassalam. Kila aka ce wa qad ursila ilayhi, aika masa akai? Qala na'am, ya ce i. Kila marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja'a, maraba da shi ma dalla kuma da ziyarar da ya kawo. Fa ataitu Yusufa fa sallamtu alayhi, naje gun Yusuf na masa sallama alaihi salam. Qala, ya ce marhaban bika min akhin wa nabi, maraba da wannan dan uwa, maraba da annabi. Fa ataina as-sama ar-rabi'a, muka ji sama ta huɗu. Kila man hadha, aka ce waye wannan? Qala, ya ce Jibril. Kila marhaban bika min akhin wa nabi, aka ce maraba da kai dan uwa, maraba da kai annabi. Fa ataina as-samaa ar-rabi'a, ko khamisa ce. Eh, kila aka ce man hadha, wane ne? To falani mal fa atatu ala Idrisa, a sama ta huɗu naje gun Idris alaihi salam, fa sallamtu alaihi, na masa sallama. Qala marhaban bika min akhin wa nabi, maraba da kai dan uwa, maraba da annabi. Fa atana sama al khamisa, muka je sama ta biyar. Kila aka ce man haza, waye wannan? Qala, ya ce Jibrilu ne. Kila aka ce ban ma aka wake tare da kai? Qala Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Kila marhaban bihi wala ni'mal baji'u ja, maraba da shi, maraba da ziyarar da ya kawo. Fa ataina ala Harun, muka tadda Harun. Fa sallamtu alaihi, ne masa sallama. Fa qala, ya ce marhaban bika min akhin wa nabi, maraba da kai dan uwa, maraba da annabi. Fa ataina sama as-sadisa, muka tafi sama ta shida. Kila aka ce ban haza, waye wannan? Qala Jibrilu, ya ce Jibril ne. Kila aka ce mamma aka wake tare da kai? Qala Muhammadun, ya ce Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila wa qad ursila alaihi ilaihi, aka ce aika masa aka yi? Qala na'am, ya ce yi. Kila marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja'a, maraba da shi, maraba da wannan ziyara tasa. Fa ataitu ala Musa, na tadda Musa, fa sallamtu alaihi, na masa sallama. Fa qala marhaban bika bin akhin wa nabi, ya ce maraba da kai dan wa, maraba da annabi. Falamma jawastu baka, da na ƙetare shi sai ya fashe da kuka. Faƙila ma abkaka, aka ce me yasa ka kuka? Qala, ya ce ya rabbi hadha al-gulam alladhi bu'itha ba'di yadkhulu jannata min ummati afdalu mimma yadkhulu min ummati. Ya Ubangiji, ya ce wannan yaro da aka aiko shi a bayana daga al'ummarsa za su shiga cikin aljanna mafiya yawa daga al'ummata. Fatin sama as-sabi'a, sai muka je sama ta bakwai. Kila ban haza, aka ce waye wannan? Qala Jibril, ya ce Jibrilu ne. Kila wamma aka ce wa ki tare da kai? Kala Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila aka ce wa qad ursila ilaihi, an aika masa ne? Qala na'am, ya ce yi. Kila aka ce marhaban bika, marhaban bika wa ni'mal maji'u ja'a, maraba da kai, maraba da ziyarar da ka kawo. Fa ataitu ala Ibrahim, na tadda Ibrahim alaihi salam, fa sallamtu alaihi, na masa sallama. Fa qala marhaban bika min ibnin wa nabi, maraba da kai da, maraba da kai annabi. Fa rufi'a ilayya albaitul ma'mur, sai aka ɗago min baitul ma'mur. Yusalli fi kulla yawmin 70,000 malakin, idza kharaju lam ya'udu ilai. Mala'iku 70,000 suna sallah a cikinsa kullum, in sun fita ba su koma, akhir ma'alim, zuwa ƙarshen rayuwarsu. Wa rufi'at liya Sidratul Muntaha, aka ɗago min Sidratul Muntaha. Fa idza nabaquha ka annahu qilalu hajar, sai ga 'ya'yan itace, wato magaryarta ko kuwa ‘ya'yan magaryarta, Kamar tulunan garin Hajar, suna yin tulunan manya. Wa waraqwa ka annahu adhanul fuyul, ganyanta ko faka-faka kamar kunnuwan giwaye. Fi asli arba'atu anhar, asalin mana tushen bishiyar akwai ƙoramu huɗu, naharani batinani wa naharani zahirani, biyu a bayyane, biyu a ɓoye. Zahiranin nan na bayyane annil wal Furat, kogin Nil da kogin Furat su ne waɗannan suke daga nan suke kwaranyowa suna zuba Misra da Iraq da shashin cikin Sudan. Summa furidat alayya 50 salatan, sai aka farlanta mun sallah 50. Fa aqbaltu hatta ji'tu Musa, na dawo na tadda Musa alayhi salam. Fa qala, ya ce ma sana'ata, me yi faru, miki faruwa? Qultu, nace furidat alayya 50 salatan, an farlanta mun salloli guda 50. Qala ana a'lamu bin nasi minka, tace na fi ka sanin mutane. Akwai mu'ahizu da yawa kamar wannan kalmar, kamar waccan cewa yaro da aka aiko, kamar kun ga ba zai Annabi Musa yi waɗannan kalmomin ba. Na fi ka sanin mutane, ta ya zai fi annabi sanin mutane? Ya fi da bakinsa ya faɗa kafi ne mutane, kuma shi ya zo a ƙarshe, shi a farko. Duniya ta daɗa cika, ta daɗa sakafa, ta daɗa wayewa. Ya za a yi kuma yi fi annabi? Tsakaninsa da maki akwai sama da shekara 1000, kuma yi fi annabi sanin mutane? Ala ayi hal dai ba mu zo ga naqdi ba, kamar da nake faɗa muku ga riwayar da ta zauna sosai ta nisa, ba ta tsuniya ce. Ina tare da dukkan asaf, tare da dukkan takaici, wani abu ne wanda na daɗe a kansa, amma gaskiya ta tabbata min irin waɗannan marwuyat ɗin ne waɗanda ya waje ba musulmi su sa rariya su fidda su. Akwai matsala. Allahumma amin. Yace na fi ka sanin mutane, alatu bani Isra'ila ashaddal mu'alaja, Isra'iliyat ne ba kun ga Annabi Musa ake ta talla nan. Kuma gogollawa ya karɓo hadisin nan, mafi ƙarfin wanda ya ruwaita Anas ne Ibn Malik. Anas ya rayu da annabi da yawa, bai da hadisai da yawa, bai da wayo wafatin annabi. Mafi yawan hadisansa gun wasu sahabban ke karɓa, ko wannan na Isra'in dama shi ma bai ce annabi ya ce ba, sai da wata ruwa ce Malik ibn Sa'sa'a ne ce, wata a ce Abu ya ce Abu Zar al-Ghifari ne ga mai, wata ya ce Ubay ibn Ka'ab ne, ba inda ya ce annabi, duk da akwai inda ya yanke sun ya ce annabin, sai dai kuma isharori suna nuna matsalar waɗannan mata fita waɗancan. In an ƙaddara shi ya faɗa, in faɗa aka yi a harshensa, to kuma tilka adhawa amr. Amma dai ala ayi hali shi ne ya faɗa, faɗa aka yi akan harshensa, za mu auna su yanzu za ku gani ta ya zai inganta an yi wannan abu. Ba ya inganta, domin karon da yake ciki ba ya haɗuwa. In ku karo ya zama ba zai haɗu ba, to ko dai ɗayan biyu ya zama ƙarya ko dukansu. To daga inda ya zama na isnadin nan duka shaida ɗaya ce da shi, daraja ɗaya ce, wani bai fi wani ba. Marwacin da aka karɓo gunsa mutum ɗaya ne, aka samu ɗaya tabbas ta zama ƙarya, to ita kuma ta gasken ya wake da garantin gaskiya ce, kuma wa zai tantance wacce ce gaskiya wacce ce ƙarya? A tun da aka samu ƙarya magana ta rushe. To ya za ka iya gane wacce ce gaskiya wacce ce ƙarya? Amma dai an tabbata abin nan ba zai yi dubbin nan ya faru ba, kamar da yanzu mu kawo. To tun da ba zai yi dubbin nan ya faru ba, kenan an yi ƙarya, shikenan sun rushe. Hatta ta til bayyanatu tumayyizu bayna al-haqqi min al-batili wala araha tujadu. Amin. Farja'atu fasa'altu, ya ce farja ila rabbika, ko magun Ubangijinka, fasalu, ka roƙe shi. A wata riwayar salhu takhfifa. Farja'atu fasa'altu, na koma na roƙe shi. Faj'ala 40 mai da ita 40, thumma mislahu, thumma 30, thumma mislahu, faj'ala 20, thumma mislahu, faj'ala 5. Ina ragewa dai tana raguwa har ta koma biyar. Fataitu Musa, na zuwa Musa alayhi salam, fa qala, ya ce ma sana'ta, me ya faru? Qultu, nace ja'ala khamsan, ya mai da ita biyar. Fa qala mislahu, ya faɗi kutunkucin sa. Qultu, nace kamar magana na ji.
Qultu, ya ce sallamtu bi khairin, na ɗau haƙuri. Na ɗau haƙuri, ni dai ba zan koma ba. To ku kula da inda zai tabbata abin da zai tabbata muku akwai ƙanshin Isra'ilanci a ciki wa Allah wannan gun an je an dawo, an je an dawo, an je an dawo. Saboda su kullum Allah abunsu har ma kamanni ne da shi, mutum ne ke abunsu, Allah mutum ne. Yana hawa bi wannan illik ta Ɗiru Sini, hawa yayi ai inda ake faɗa ni Allah hawa yayi har Annabi Musa ya gano shi ke wannan wani irin ba Yahude ne yake mun magana. Allah yana sanye da hular kaba da takalmin jaki, fatar jaki, da riga ta fatar jaki ba a je mai ba, da hular kaba a kansa sadda aka yi wannan magana. To, abu ba kyan gani ba, Allah ba zai kyan gani ba, kuma wai fatar jakin ma ba a je mai ba, haka da kadininta da karninta da jininta da komai. Allah ya sa ya yi riga da ita yake masa magana daga kan bishiya. Har kokawa duk ai a kikayoyinsu anai da Allah, har su kokawa. Nan wasanni ya zama mu bari ya damuna cikin addini, an je an magana an da an je kuma ka kuma ta ce ake tsakanin sama ta ɗaya da ta biyu tafiyar 500, kaurin 500. Shi kuma Annabi Musa a ta shida aka bashi. Waye a ta bakwai? Annabi Ibrahim. Shi ya fi kusa, kamata ya zama da shi za a dinga maganan nan. Amma ya wuce Annabi Ibrahim ya kuma towa ya sauko ya sauko, kuma samman nan ga yadda ake shiga su, kuma hasali ma shi ina Jibrilin, kuma ta yaya yake tafahumi da su, tunda hali ya nuna shi ma Jibril ma ba su ma san shi ba su mala'iku, ko ta wace hanya yake zuwa ya kawo wayin ya koma Allah wani dan ta suke kai waye ya ce Jibrilu ne, kai ba san shi ba. Amma ba kullum bai yana dabdala, tun fara saukar annaba yake zuwa yana dabdala da wahayi, amma mala'ikun bakin ƙofa duk ba su san shi ba. Abubuwan da yawa. Haka za rawahul Bukhari. Fanudi ya ce sai aka kira, inni qad amdaitu faridati wa khaffaftu ala ibadi, to na bazartar da farillata kuma sauƙi na yi wa bayi na sauƙi. Wa ajzil hasadata asharan, duk kyakkyawa ɗaya zan ba da 10 kanta. Haka za rawahul Bukhari. Wannan lafazin na Bukhari ne da ya ruwaito a bisa sharadin nan nasa, azababban sharadin da ake cewa kaza kaza kaza. Ala tasalsul mutaqaddim, bisa wannan tsarin da na kawo muku. Wazalika wannan riwaya 3270 ta maimaici 3887, ta maimaici 5610. Wa ma an tudali alhadisa, kana sauya bugire ka ci gito hadisin a wani gun. Misali, tafi 3507, ka kuma tafiya 7517, ka same shi da lafazi guda a guraren nan biyu, ya kuma yi baran-baran da wannan da muka karanta. Na kawo shi da tsayinsa saboda mu isu da shi wajen muƙarana, ba sai mun ta sauran mu ƙyale suka mu dinga cicciro muhallin buƙatar a ciki gwargwado shi ma. To, shi wannan lafazi tarafihi min at-tanaqudati, in ka tafi 3570, 7517, ka ga tafka da warwara bainar riwayatain, tsakanin riwayoyin nan biyu, ma yajzibu bi adabi imkanil jam'i bainahuma, abin da zai tabbata maka ba zai ba a haɗa tsakani. Na bi Ibn Hajar kawai ne tsaki na fitar harkarsa, na ɓata lokacin sai na ɓata wasu, kawai ya kama bankawara. Ku tsaya a gyara al'amarin nan, a gano wai daga ina shi, a cire shi ke. Ta kuna ta wahala. Ta juha rahimahullah ya wuce wani malami an mai tambaya ya ba amsa, yana ta gumi, yana ta gumi. Zai raɗa mai ce na san amsar, ce da Allah ga ya mun. Ya ce ka ce baka sani ba. Ba shi kenan ba. Ce baka sani ba a wuce kai ta gumi. Me rigimar? Ce ban sani ba, shi kenan. A cire su a wuce, ta ɓata lokaci. Wallahi da na daka ta shi kansa maganganun dai sai mu ƙara maudu, sai mu ƙara watan gurin ba shi amsa. To abin da yawa muna da lamura, inna lana fin nahiri sabhan Tawila mutane kuma alhamdulillah duk da dai dama su kafawa abin da ya dame su fa'ida, ba da haka muka tara ba, da haka muka gane. Daga duk inda bakafi yake ya yadda a tafi a hankali ya samu haƙiƙa akan ayi sauri a tafi burin-burin, a tafi ana burin-burin. Wannan ai ba karatu ba ne. To, mu tafi waɗannan lambobi. Magan shi yana cewa haddasa Isma'il qala haddathani akhi an Sulaiman an Sharik ibn Abdullah bin Abi Namir sami'tu Anas ibn Malik yuhaddithuna an laylata usriya bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace Shariku ya ce ya ji Anas ibn Malik yana musu zance kan daren da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min masjidil Ka'aba, daga masallacin Ka'aba. Ja'a, ga lafazin a wannan riwayar, ja'a salasatu nafarin, wasu mutane guda uku sun zo gun Annabi alaihi wa alihi salatu wassalam qabla an yuha ilaihi, tun kafin a yi masa wahayi. Haka za ku gani a 3507, 7517. To, mu ɗauki wannan jumla, qabla an yuha ilaihi, za ta ba mu abubuwa karo da wancan lafazi da muka yi, da ma karo da ma ta shari'i. Na daidai, annal isra'a kana qabla maji'il wahyi bi gari Hira, kenan an isra'i tun kafin wahayi a kogon Hira aka isra'i, tun kafin sauka ikra bismi rabbika aka isra'i. Wannan shine cewa qabla an yuha ilaihi, abin da zai za ta fa'idantar wannan jumla, isra'i ya girmi waƙi'ar kogon Hira. Na biyu kuma duk daga Anas ibn Malik, kaunu salati na mabud'at biduni qira'atil Qur'an, kenan sallar da ya je karɓowa babu kawai kabbara dungure dungure ce, ba karatun, babu fatihar, babu sura. To ai kafin fara wahayi aka karɓo ta, kuma an umarce shi da yi, shikenan za a zo kawai a fara yin ta ne, ba batun ai karatu a sallah. Kenan an fara sallah ba karatu, domin ta girmi wahayi. Kuma kafin wahayin nan su suka tabbata mana su Buhari nan bai san shi annabi ba ne. To da wani sunan Jibril ya zo tafi da shi? Yaushe ma ya san Jibrilin? Waye wannan ya zo tafi da kai? Tafiyar nan tun ma kan ya taba ganin Jibrilu, to ya aka ya san shi har ya zo ya rarrume shi suka tafi? Kuma tun da ba a fara wahayi ba, lokacin wazifar annabta bai fara ba, da wani sunan aka yi tafiyar? Me ya tafi yayi? Da ya je ya karɓo wannan saƙo, an ce kuma kafin wahayi, to ya sunan saƙon shi wannan, tunda duk kafin wahayi ne. Kaga an shiga wani abu daban a bisa sharuɗin suka inganta, ku duba za ku gani, kuma duk daga Anas ta an yi wani abu ne tun kafin wahayi. Wahayin nan kuma na karanta muku su suka ce bayan saukar ikira ɗin, wal iyazu billah, ƙwaƙwalwa annabi ta burkice sai da shekara 7 ko 8 a burkice. To a haka can aka ci gaba da abin nan. Kun ga kenan bayan ya je ya karɓo sallar, yaushe ne Jibril ya zo, yaushe ne Jibril ya zo, dai kafin a zoye wannan taɓuwar ne, wal iyazu billah. To muddar taɓuwar kanta gajeren zangon ta wata shekara 7, haka ne? To sallar da ya karɓo an shekara 7 ana yin ta ba wahayi. Dan dai wahayi sai da a riwayoyin da na karanta muku sai da ya shekara 7 ko 8 aka fara ma wahayi, a shekara 15 ta annabtar da a Makka. Shi kuma Isra'i kafin wahayi, yadda Bukhari ya ce ana. Aƙalla an yi an dawo da shekara 7 ana sallah ba wahayi. To, ba wahayi ma da ya zai yi sallar, tunda dai duk da wahayi ake koyawa. Da me ake sallar, da ya ya san yadda zai sallar? In ko ya sani to da wahayi. Inda wahayi wannan riwaya ƙarya ce. In ba wahayi da ya ake ibadar sallar da ya karɓo yake wannan shekaru da aka yi? Cewa aka ya je ya dawo, jama'a sun kafirce da tafiyar saboda sun musata. Abubakar ne Siddiqu ya ce ni na gaskata ta. To kenan Abubakar Siddiqu ya musulunta tun kan wahayi, tun makan aiko annabin ya musulunta, haka riwayar ta nuna. Mu kuma mun san bayan ikira ya musulunta. To ita kuma tafiya an ce tun kan wahayi aka yi. A duba Bukhari a gani bisa sharaɗinsa, inda wanda zai bayani muna jira. Amma dai ga karatu na fito da kansa, tatsuniya ce maganan nan. Sun tara wa ma'aiki abubuwa da bai ji ba bai gani ba. Tun matarahu idan ka tafi hadisin nan na 7517, ka ga Bukhari yana cewa fa shaqqa Jibrilu ma baina na'rihi ila labbatihi hatta faraga min sadrihi wa jawfi fa ghasalahu mimma zamzama bi yadihi hatta anqa jawfahu. Jibril alayhi salam ya tsaga ƙirjin annabi zuwa cibiyarsa, sannan ya wanke ƙirjin da ya wanke cikin da ruwan Zamzam da hannunsa, shi Jibril alayhi salam, har ya tsabtace cikin annabi. Summa ata biɗastin min zahabin fihi taurun min zahabin mahashuwan imanan wa hikimatan fahasha bihi sadrahu wala ghadidahu. Sannan ya zo da tasa ta zinariya da ƙoƙo na zinari, an cika shi da imani da hikima. Ku ji fa, imani da hikima an auno su a ƙoƙo. Sannan wannan hikima da ya zo da ita a ƙoƙo, hasha biha ya cusa ta, ya cushe, ya cika ƙirjin da wannan hikima daga ƙoƙo da imani a ƙoƙo, ya ƙudura su ya cika dam, yana cusa sai da dam ya ji ya cika ɗam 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 tukun. Wala gadi da huda da kashe karunsa, jijiyoyin jini, sai da abu ya je har cikin jijiyoyin jini aka cika shi da sun ma a ɗabaƙau, sannan ya liƙe. Sun ma haraja bi ila sama'i duniya, sannan ya ruraga da shi ya sama da shi. To ma'ana haza nafi al-isra'i min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Kenan Isra'i a wannan riwayar abin da aka ce kawai daga Makka sama aka buga aka tafi, ba maganar min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. An rushe wannan aya, ba ita. Na'am, a yadda Allah ya wasafta mana geografiyar Isra'i cewa subhanallazi asri bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Sannan hadisai suka ce mi'raji, a Qur'ani ba mi'raji. Cikunan Jibril, Bukhari yana cewa babu kuma Isra'in shi ya kure, babu. Kawai daga nan Makka ana gama wannan dura aka liƙe aka tuma aka yi sama. To nan an kara da Qur'ani ko ba a kara ba? Karan da ba mai haɗawa. Ana gama kama hannu ya sama da shi, a duba 7517 ya sama da shi. An rushe ayar da ta ce min masjidil harami ila al-masjidil aqsa, ba wannan. Wa huwa allazi nassa alayhi al-Qur'an, shi ko Qur'ani bai san ma tafiyar saman ba a Qur'ani ko ishara babu. Wannan da Bukhari ya rushe ita Qur'ani ya faɗa. Duk kuma sai Bukhari ba magana min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa a tarihin Isra'i. Duk riwayoyinsa daga Makka sai sama kawai. Shi kuma Qur'ani a duk riwayoyinsa babu sama, daga Makka sai Masjidil Aqsa. Da haka yanzu ya rage malamai su gaya mana wanne ne asahul kutubi, Qur'ani ko Bukhari, dan dai sun saba baran baran. Asahul kutubi na gasken cewa min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Asahul kutubi na jekanayika cewa min al-masjidil harami ila samawati al-ula. A duba za a gani inda da za a ɗaɗa. Sannan al'amur lazi lam yazkur Bukhari batata fi sayhi wal miraj allazi rawahu wa sahahu lam yatadarraq al-Qur'anu li dhikrihi batatan. Mirajin da ya ta faɗa ya ta faɗa, shi kuma Qur'ani ya share shi bai faɗi shi. Bal wala ja inkaruhu ala lisani al-kuffar ma ja'ala al-mu'tazila yunkiruna wuqu'ahu. Su agun mu'tazila ba su yadda an yi mi'raji ba. Daga hujjojin da suka bar ba a yi mi'raji ba, Isra'i kawai aka yi.
Daga Masjidil Aqsa zuwa Masjidil Harami zuwa Masjidil Harami, daga Masjidil Harami zuwa Masjidil Aqsa zuwa Masjidil Harami. A gun Mu'tazila, daga dalilan da suka jero shine tunda ake mai da inkarin kafirai ba a taɓa jin sun musu annabi ya ce musu ya je sama ba. Suka ce da an yi ita ce aula da su musa. Cewa ba su taɓa a taɓa ruwaito suna wannan kawai cewa da su ya je Kudus, Sham da kullum suna hanyarta. Suka ce wannan uwar tafiyar ka yanke a dare ɗaya ya kame da mu mahaukata, aka yi ta fitina. Sai da wahayi ya sauka yana cewa eh an yi. Suka ce to ya kuma ya ce musu ya tabbata manya cikin wannan sararin na subhana, wanda a tarihi ba su taɓa sanin mutum yana iya ta manya ba. Ya ƙure shi gaggar ya jatar da wasu duniyoyi an bubbuɗe ya shiga an yi kaza ya wuce ya ƙure an je har. Suka ce to wannan shine aula da su gangan ko su ɗora hannu a kan su tafa su ce ku zo, ku zo ya faga mutumin naku ku zo. Suka ce amma ku kawo mana gu ɗaya da aka taɓa ruwaito sun musa wannan magana. Al'amarin da ke nuna shi dai bai taɓa musu ita ba. Ku nemo a inda kuka samu labarin tafiya sama. An ji Mu'tazila, kuma mu muna tare da hujja ne. In ba a iya ba su hujja ba zan koma a cikin su a wannan gun. Ni na tare da hujja ne. Suna neman hujja gun Ahlus sunna da ma duka wani mai ra'ayin cewa an yi tafiyar miraji. Sun ce me hujjar ka na an yi? Qur'ani dai bai faɗa ba. Kuma da an yi ta tafi cewa zuwa Baitul Maqdis girma, can gun Allah aka je, can ko gurin asaru ne, barakana haulahu. Kafirai ba su ga nisan ya tafi sama ba, suna ganin nisan ya je Sham. Anya ko ya ce musu ya je sama? Suka ce bai ci ba. Yau muna jiran amsa. An samu amsa a shirye muke na hannu. Ba'u dalil aina ma mala khalas. Sun mastamar al-Bukhari, Buhari ya ci gaba da koro zance 7517. Fa iza huwa fi sama'i dunya, ku tara hankalinku wannan shi ma 7517 tanaqud ne babba. Iza huwa fi sama'i dunya binahrayn yaqdaridani. Na karanta muku. Sai gashi a saman farko, daga abubuwan da ya gani a saman farko ya ga ƙoramu guda biyu suna ɓuɓɓuga, ya ɗaridani, ayyan ba'ani suna ɓuɓɓuga. Faƙala ce, ma hazan naharani ya Jibril, waɗannan ƙoramu ne waɗannan haka Jibril. Ƙala ya ce, hazan Nilu wal Furat wa unsuruhuma, ko unsuruhuma, nan shine tushen Nil da Furat, daga nan suke ɓuɓɓuga. Unsuruhuma ai asuluhuma, asalinsu gashi daga nan ne. A ina aka yi wannan? Sama ta ɗaya. Daga nan ne maɓuɓɓugar ruwan Nil da Furat. To, ku koma 3207 cikin Bukhari. Don ku ga yana ruwaito abin da ke warware wannan ɗari kan ɗari kai dubu kan dubu ko miliyan kan miliyan, kuma ba za su haɗu ba. Yana ruwaitowa kamar da muka karanta ce fa atai na sama as-sabi'a, muka je sama ta bakwai, wa rufi atli a Sidratul Muntaha, aka ɗago min Sidratul Muntaha aina sama ta bakwai, fa iza nabaquha ka annahu qilalu hajar, sai ga magaryarta kamar tulunan garin Hajar, wa waraquha ka annahu azanul fuyul, ganyenta kamar kunnuwan giwaye. Fi asliha arba'atu anharin, narani zahirani wa narani baɗinani wa narani zahirani, an-Nilu wal Furat. Yace suna bubbugon daga Sidratul Muntaha sama ta bakwai, daga nan suke bubbuga. Kuma a 7517 ya ce a sama ta ɗaya ne suke bubbuga daga sama ta ɗaya. A duba za a gani. To shi da ma illar ƙirƙirar labari sai an manta na farko, na biyu ya saba, sai na uku ya manta na biyu ya saba, na haka ƙirƙirar labari yake. A duba za a gani. Ibn Hajar ya tashi zai yi wannan abin nasa miskin, Waye waye waye, ce Allah sarki, ya kasa ya gane a wancan an ce unsuruhuma, dan ko dai ya kasa ya gane ko ya gane da gangan yake gane dan abin ya fi ƙarfinsa. Aka ce me hadha nil wal furat unsuruhuma, nil ne da furat tushen su a sama ta ɗaya. Can kuma aka ce annilu wal furatu asluha arba'atu anharin, annilu wal furat asalin su kasan Sidratul Muntaha sama ta bakwai. Kowanne na faɗar asalin maɓuɓɓuga ne. Wasu ce wuka ana nufin in ya taho daga can yana kwaranyowa ya ɗan ya da zango, sai in ce ai ba a yi maganar wannan ba. Da ka gane wannan kuma faɗa mana ta yaya kowanne ce maɓuɓɓugarsu a nan ne. Ya kuma ka ce daga can ne to ya yi zango a ta ɗaya, daga nan ya kwaranyo duniya. To ta ka fahimci wannan, su dai lafazinsu babu wannan, kowanne ya ce asalin gagun kuma yana zuwa duniya a wani gun ya suke sauka. Nil da Furat ɗin an san iyakar faɗin da'irarsu, ta ina yake zubuwar, ta ina yake zubuwar. A iya tarihin duniya ba a taɓa ganin gun ba. Dama annabi ya ce duk sanda aka ce muku na ce, kuka ga ya saba da hankali, ban ce ba. To wannan shine. Saboda haka sun mastamarra qa'ilan sarsar al-asqalani al-jam'a bainahuma wa fatahu anna kila al-hadithaini nass ala kauni asli ma'i min zaka al-makan al-mazkur. 7517 ta ce fa iza huwa binaraini yattaridani hadha an-nilu wal furatu unsuruhuma. 3207 ta ce fi asli ma arba'atu anharin zahirani wa baɗinani, az-zahirani an-nilu wal furat, aslihi fi asliha, a tushenta nan ne take fita. Na an ce unsuruhuma sama ta ɗaya kusa da Annabi Adamu. Ta ina jiran waɗanda za su iya taimaka, ni dai na gaza iya abin da zan iya idan in gane gaskiyar abin nan, ban iya samun wani abu da zai tabbata an yi ba, illa hujjoji sun tabbata min ba a yi ba, amma ina shirye domin ilimi faɗi ne da shi. In an samu waɗanda za su iya taimaka su haska mana mu gane cewa duk an yi abin nan yadda Buhari inganta an yi, halas muna jira. Sun mastamarra ƙa'ilan ya kuma ci gaba da cewa 7517 hadha al-kausaru allazi khaba'a laka rabbuka, wannan ita ce alkausar da Allah ya tanadan maka. To me aka ce masa kausar allazi khaba'a laka rabbuka? A sama ta ɗaya aka ce. To jama'a, dukkan riwayoyin Buhari da sauransu ba lokaci, amma kun sani, ba ma sai na kawo, kowa ya sani cewa kausar tana aljanna ne. Haka ne? Dama aljanna a sama ta ɗaya take? To kuma ga ruwa a sama ta ɗaya an ce shine alkausar. Ita kuma kausar an ittifaki tana aljanna. To kaga abin basira ta tafi, karon yayi yawa, da aka makiya su samu madoka kawai suna somar da mu. Kamata mu mutunta addinin mu, mu girmama dokokin nan na manzon Allah, a sa hadisan nan amma auni nabawi mustafawi muhammadigi, a tace su, duk wanda bai wuce ba a watsar da shi a juji. Mu zauna lafiya, addinin mu ya ci gaba da yaɗuwa na karbuwa gun ulul albabi da ma'abuta hankula da tunani. Ta dinga hauka irin wannan. Nil da Furat daga aljanna suke. Ba lokaci na so da an ɗauko muku ayoyi rututu na yaruwan aljanna yake, ku gani akwai aya ɗaya da ta yi kama da na Nil ko na Furat. Duk sifar da aka faɗa ruwan aljanna ba ɗaya da Nil yake da ita, ba ɗaya da Furat yake da ita, balle kuma kausara wanda in an sha ta ba a kuma kishirwa. To amma aka dai gashi an ce daga nan yi suke, daga Sidratul Muntaha Nil yake. Ga Jaihanu da Saihanu su ma suna nan, za a zo kansu. Na ƙyale saboda rayuwa bayan mutuwa. Wannan karatun kun san fa yana gaba ko? Za mu zo kansa. Amin ya rabbi, Allah ka fassaha mana. Akwai al'amura wallahi muhimmai da za su amfanar da al'umma in aka yi su. Musulunci da musulmi suna buƙata. Amin. Sun mazakara hunaka, sannan har yau 7517 ya ce Annabi Idris alayhi salam a sama ta biyu yake, Annabi Haruna alayhi salam a sama ta huɗu yake, Annabi Ibrahim alayhi salam a sama ta shida yake, Annabi Musa alayhi salam a sama ta bakwai yake. To ku koma hadisi na 3207, 3887, 5610 cikin Bukhari duka. Kwa ga kuma duk ya caccanja guraren. Domin an ce Annabi Yahaya da Annabi Isa su ne a sama ta biyu, Annabi Idrisu a sama ta huɗu, Annabi Musa a sama ta shida, Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Ku koma 7517 kwa kuma yadda ce Idrisu a ta biyu, Harunu a ta huɗu, Ibrahim a ta shida, Musa a ta bakwai. To ya za a yi haka ta yiwu? Ba zai yiwu ba, akallan ba zai karɓu ba. Annabi ci da abin da ya saba da hankali ban faɗa ba. To in kuka tafi 349, riwaya daga Anas duka 3342, kwaji Bukhari na cewa qala Rasulullah, Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce furija saqfu baiti, yanda za a Isra'in nan, ya ce rufin gidana ne kawai na gaba yau an buɗe shi yayi. Wa ana bi Makka, ina Makka a zaune kawai sai na ga rufi ya yayi, ba rufi. Fa nazara Jibrilu, sai kawai na ga Jibrilu ya sauko. Fa faraja sadri, ya zo ya tsaga kirjina. To ku koma 3207, ku koma 3887, ku koma 5610. Kwa ga yana cewa bainama ana fil hadimi wa rubbama kana fil hijri mudtaji'an. A annabi cewa yana gindin ɗakin Ka'aba a Haɗim ko a Hijir Ibrahima, a cikin ɗayan biyun nan yake kwance, sai ya ga mutane uku sun zo. Mun karanta yanzu, muka karanta da ku. Dan kuma rawaito a wani gunci a ɗakin sai gidan sai yana kwance ya ga rufi ya buɗe, sai ya ga mutum ɗaya. A gindin Ka'aba a Haɗim ko a Hijir kawai sai ga mutum uku. To a haɗa mu, ni dai na gaza. Wa aidan yukhalifu hadha qawluhum atani atin. A wannan riwaya na cewa atani atin, mai zuwa ya zo min. A 7517 yana cewa ja'a salasatu nafarin. Mun karanta mutum uku ne suka zo duk a tafiya ɗaya kuma gun mutum ɗaya. Ya ce mutum ɗaya ne ya zo. A wata riwaya ta ce mutum uku ne. To yanne ne inganta, wanne aka yi? Sannan mun koma Muslim 349, duk daga Anas bin Malik, 2342 cikin Muslim maga yana cewa fa nazara Jibrilu fa faraja sadri summa akhadha bi yadi fa araja bi ila samai dunya. Jibril ya sauko ya tsaga kirjina, sai ya kama hannuna yayi sama da ni zuwa saman ta farko. Anna Musliman qad khalafa fi qawli. To ina nufin ce wancan fi qawlin Bukhari nake faɗa, wannan lafazin Bukhari ne, a fahimce ni. 349, 3342, ya ce Jibril ya sauko ya buɗe ƙirjina ya kama hannuna ya tuma da ni sama. To ku koma Muslim duka daga Anas, shi kuma 162, kwaga yana cewa utitu bil buraqi. A'a, ba haka ya zo kama hannu ba, da dabba ya zo. Buraka dabbatun abyadu kaza, sifarta kaza, takunta kaza, tafiyarta. Wancan kuma ya ce kawai kama hannunsa ya sama da shi. Amma ku koma cikin Muslima ko shi kuma ya ce a'a, da dabbar hawa aka zo. Duk a riwayoyin Buhari ba magana dabba, kawai na magana Jibril ya zo kama hannunsa ya tuma da shi sama ne. Kuna ganin batun an zo da buraka, to Muslim ne. To da wacce wanne aka yi a ciki? Cewa hannunsa ya kama ya tashi da shi? A'a, dabba ya kawo mai kamanni kaza, mai kamanni kaza, mai taku iri kaza, mai shi ita ce aka zo aka dora shi. Kawai buƙatar a tantance wannan kenan. Haka za ma zakar wal Bukhari. Haka in kuka koma 3207, 3887, 5610, kwa ga Bukhari yana faɗa cewa a waɗannan lambobi Da giyar da aka zo da annabi da ita, da nonon da aka zo da annabi da shi, da zuman da aka zo masa da su a cikin ƙorai, aka ba shi zaɓi ya zaɓi nono, aka ce ka zaɓi sunna. An yi ne a gindin Sidratul Muntaha a sama ta bakwai. Ku duba lambobin nan ku ga haka. Amma ku koma Muslim 162 yana cewa wannan zaɓi an yi ne a Masjidil Aqsa a Sham. Ku koma ku gani to wanne aka yi a ciki. Sannan an kuka koma Muslim 2375 kwaga yana cewa shi Annabi Musa gamuwarsa da annabi tun a ƙasa aka yi ta aka gama. Shi ne marrabi wa sallifi kabari ya biya, an biya da shi, ya sauka ya gaisa da shi a kabari. Kun ga an gama ba shi haƙƙinsa na gaisa a kabarinsa, alkasibul ahmar bi janibi ɗariki, ya sauka ya gaisa da shi, aka buɗe masa shi yana sallah suka gaisa. To idan ana buƙatar a sama za su haɗu, me kimar wannan sauka? Wannan sauka ta ƙasa da aka yi gan shi yana sallah suka gaisa, me ma'anarta? Dan a kuma hana shi sallah a tuma da shi ya je sama kuma ya tare shi a can. Ga an yi kwan gaba kwan baya. Shi kuma a cikin Buhari ba wannan ganawar da aka biya ta kabarinsa aka gaisa da shi. Yana cewa da za mu je ta gunda na nuna muku shi yana ciki. Kaga kenan har yanzu wannan hadisi yana tabbata mana shi ba faya sama, yana kabari. Tun daga annabi ma yana kwadaitar da nuna a wannan riwayar, wai yadda suke cewa yana kwadaitar da nuna musu magun bijanibi dariqi inda al-kasibil ahmar. To in babu shi a ciki, me hikimar nuna musu? Wannan duk za ku gani a ciki. Sannan shi Muslim ɗin kuma in an koma 2682 sai a ga to ita kuma wannan riwaya da ya kawo ta yi karo, wadda ya kawo 2375 ta yi karo da 2682, domin ya ruwaito cewa annabi alaihi salatu wassalamu ya ce duk ɗan adam ɗin da ya mutu an rufe shafin ayyuka, an rufe fayil ɗinsa, sai uku kacal. Abu uku ake rage mai: ɗa na gari da zai mai addu'a, ko sadaka da za ta gudana, ko ilimi da za a amfani da shi. Ciki ba maganan nafila. Nafila ta ƙare sadda aka zarar rai, an rufe shafinta. A abubuwa ukun da ake ci gaba da karɓar akawunt ɗinsu za cikin kai maka da kawo maka, babu maganan nafila. To wanzu wannan nafilar da aka tara yana ta me yana ɓata lokacinsa ne kawai, abin da an rufe shafinsa bai da wata ma'ana, ya zama ne ta wahala. Ko kuwa tana da ma'ana dan dai ba zai yi ta wannan wahala. Shekara 1000 da wucewarsa sadda annabi yake ba da labarin ya ganshe na da sallar nan shekara 1000 a kabari, ya zama wahalar banza nan ke ta yi shekara 1000, hankali ba zai karɓa ba. In kuma da fa'ida a wannan ɗawainiyar da yake a kabari, to wancan hadisin kuma ya rushe, dan ba a faɗi nafila ba, abubuwan da ake barin fayil ɗin su buɗe. Ya za mu yi da wannan hadisin? Kuma ya zo da sigogi ma da ba lokaci. In za ka yi wani tawili sai in ce to yi a hankali, ko ma cikin musnadu ka duba hanyoyinsa, ka ga duk wani tawili da suka yi an rusa su a dai gurguce. Innal bahisa idza qarra bainal alfaz allati rawawha. Ina takaita muku kan riwayar Buhari kawai. Yau da zan buɗe ƙofar wannan hanyoyin da na jero jiya, hanyar wani, hanyar Anas bin Malik shi kadai, riwayar Bukhari shi kadai. Amma la in muka buɗe sauran riwayoyin nan da marwaitan da hanyoyin, za a shiga wani kogi a tafi a cikin Baharul Adalas. Za mu shiga Baharul Adalas, wani ma ko habu ɗin ba zai kira ba, zai ɓata lokaci guda. Amin, saboda ma'aki. Da haka dai a gurguje, fal mi'raju yarja fiya min at-tanaqudati ma yataju ila bayanu ila majalisa. Maganar Isra'il nan kadai da maganar tsaga ƙirjin nan wanda mai ɗauko mai kawo mana ita saukar wahayi da take da ta'allake da wannan waƙi'a, da yadda na gaya muku kwamacala ta faru iri-iri. In an daga ta abubuwan da suke cikin littafai to an rushe annabta, sai an sa rariya an tantance.
Abubuwan da suka inganta daga na shaci faɗi da Isra'iliyat da akazibu na bugatu, albugatu du'atu ila nar. To majalisai ne da yawa nan, amma dai fi ma asharna ilaihi kifaya. Akwai nuni zuwa ga mutane yanzu sun sani akwai magana wanda duk yake da shakka, to an buɗe ƙofa, ko ka ƙara ko a ƙarar da kai. Amma dai yanzu an buɗe ƙofa, za ka iya shiga ka ɗora ka matsa ka tafi gaba. Faɗin Bukhari ya jama'a, wanda aka ce fi madda anasa annahu riwati wajen hadisin Abu Zar 349, 3342, akhadha bi yadi fa araja bi ila sama'i dunya fa idza rajul ala yamini aswidatun wa ala yasarihi aswidatun. Wannan wani karatu ne babba. Ala yamini aswida, ala yasarihi aswida, wannan sai a babba, sai a rayuwa bayan mutuwa. Aswida kujajarai da aka gani tare da Annabi Adamu a dama, da kujajarai a tare da Annabi Adamu a hagu, su ne ‘yan jukkuna da ba a shaida nawaye saboda ƙanƙantarsu. Na ga ruwa yana shirin taya mu, ina ganin sai mu ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Karatun tafsirin Jawful Fara kenan muka saurara tare da maulan namu a Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sahibu Tahlil, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Wannan dai shine zama na 58 a cikin jerin wannan tafsiri mai albarka. Kamar kullum Auliya Allah Rikodin Santa ke ɗauko muku waɗannan karatuttuka. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya ɗauka ta kan hanyar lambobin WhatsApp kamar haka. Ta ɗaya 07033442835, sai 08068462572, sai 08148050923, sai 08039537740. Haka kuma za ku iya ɗauka ta kan hanyar Telegram a kan lamba ta wato 08036028558. An dai gabatar da wannan karatu ranar 8 ga watan 5 2019 miladiya. An kuma gabatar da wannan karatu a farfajiyar mujama'a Sahabul Kafi wa Raƙim, wato masallacin Jami'a Amirul Jeshi da ke unguwar Sani Mai Nage cikin karamar hukumar Gwale a nan birnin Kano. Ga masu buƙatar waɗannan karatuttuka za su iya tuntuɓa ta kan waccan lamba da na faɗa a baya, ko su nemi kai tsaye a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.